Shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasar Najeriya, Malam Abba Kyari, ya rasu bayan ya sha fama da jinya sakamakon kamuwa da wannan annobar cutar. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Buhari, Femi Adesina, ne ya sanar da hakan a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 12:50 na tsakar daren a shafinsa na Twitter. Abba Kyari ya rasu ne a Lagos, inda ya koma can bayan kamuwarsa da wannan annobar cutar ya ci gaba da jinya. Damar rahotanni sun ce Abba Kyari yana fama da wata rashin lafiya kafin ya kamu da wannan annobar cutar, kuma masana harkar lafiya sun ce masu fama da wata cutar na daga cikin waɗanda suke fuskantar haɗarin mutuwa daga wannan annobar cutar. Sanarwar fadar shugaban ƙasar ta ce za a sanar da lokacin jana'idarsa nan gaba kaɗan. A ranar 24 ga watan Maris ne aka tabbatar da cewa shugaban ma'aikatan fadar shugaban Najeriya ya kamu da wannan annobar cutar bayan komawarsa ƙasarsa daga Jamus. Labarin ya ja hankalin 'yan ƙasar sosai saboda girman muƙaminsa. Abba Kyari shine babban jami'in gwamnatin ƙasar na farko da ya rabu da wannan annobar cutar. A ranar 20 ga watan Maris ne Abba Kyari ya rubuta wata buɗaɗɗiyar wasiƙa inda yake cewa ya tafi Lagos domin ci gaba da jinya a ƙarƙashin kansa don ya ɗauke wa gwamnati nauyin kula da shi. Tuni aka ƙirƙiri wani maudu'i mai sunan Abba Kyari a shafin Twitter, inda 'yan Najeriya ke jajantawa tare da miƙa saƙonnin ta'aziyyar su kan mutuwarsa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci an yi amfani da maudu'in sau dubun dubata. Abba Kyari ya kasance mutum mai ƙarfin faɗa aji a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ɗan asalin jihar Borno ne da ke arewa maso gabashin ƙasar. Abba Kyari tsohon ɗan jarida ne kuma tsohon ma'aikacin banki ne, inda ya riƙe manya-manyan muƙamai a wasu bankunan ƙasar. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Mu kuma Ubangiji Allah ya kare mu daga kamuwa da wannan annobar cutar. Waɗanda suka kamu kuma Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ya kawo maganin wannan annobar cikin ƙanƙanin lokaci. Amin summa amin. Idan wannan shine karanka na farko, muna roƙo da ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Muryan Arewa Hausa TV, gidan nishaɗi. Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu a koda yaushe a duk inda kuke. Mun gode. Muryan Arewa Hausa TV, gidan nishaɗi. Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu a koda yaushe a duk inda kuke. Mun gode.